طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musabakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, wanda wannan gidan TV mai albarka yake kawo muku a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Idan ba ku manta ba, muna bayani ne akan tarihin waɗannan sahabbai guda 10 da aka yi musu bishara da gidan aljanna tun suna duniya, waɗanda aka fi sani da al'asharatul mubasharun bil janna. Ashirin da ya gabata mun yi magana ne akan sahabi Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. A yau za mu ɗaura da mutum na takwas daga cikin waɗannan sahabbai da aka bishara da gidan aljanna, shine Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu. Cikakken sunan Sa'id ibn Zaid shine Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail. Ya fito ne daga ƙabilar Banu Ka'ab ibn Adi, kuma yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nasaba a kakan shi na bakwai. Har ila yau Sa'id ibn Zaid yana da alaƙa ta dangantaka ta jini ta kusa da Sayyidina Umar ibn al-Khattab, domin mahaifin Sa'id ibn Zaid, wato Zaid kenan ibn Amr ibn Nufail, baffa ne ga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sa'id ibn Zaid ana mushi alkunya da Abul A'war. Wannan sahabi ɗaya ne daga cikin sahabban da suka karɓi addinin musulunci tun a farkon al'amarinsa, domin yana daga cikin mutane na farko-farko waɗanda suka musulunta tare da sauran sahabbai da suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Ya musulunta tare da wata tawaga kusan mutum shida ko bakwai, wanda ta hada da Uthman ibn Maz'un da irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah da irin su Khabbab ibn al-Arat da Abu Salama ibn Abdul Asad da sauran sahabbai waɗanda suka musulunta tare a wannan lokaci. Kusan yana cikin tawaga ta biyu bayan Sayyidina Abubakar Siddiq da kuma mutane biyar ɗin nan da suka musulunta a hannun shi. Sa'id ibn Zaid ya samu kyakkyawar tarbiyya a hannun mahaifin shi Zaid ibn Amr ibn Nufail, domin wannan mahaifi na Sa'id ibn Zaid, wato Zaid ibn Amr ibn Nufail kenan, mutum ne shi ma da yake da kyakkyawan tarihi. Ya kasance tun a jahiliya mai ƙaurace ma bautar gumaka, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya tabbata akan fitra ta tauhidi da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayan shi a kanta. Ya kasance baya sujada ga gunki, baya cin yankan da aka yi ga gumaka. Saboda ƙoƙarin neman gaskiya, musamman ya tashi ya nufi ƙasar Sham tun a wannan lokaci yana neman addini na gaskiya. Har yakan ce Allahumma inni ala dini Ibrahim, domin a wannan lokaci Ƙurayshawan Makka suna da awar cewa su ma suna kan addinin Ibrahim ne alaihi salam. To amma da daman su sun kauce ma wannan hanya ta addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, inda suka koma bautar gumaka. Suna masu da'awar cewa suna bauta ma waɗannan gumakan ne da niyyar su kusantar da su zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi Zaid ibn Amr ibn Nufail, mahaifin Sa'id ibn Zaid, ya kasance yana ma Ƙurayshawan Makka inkari akan irin waɗannan ayyuka da suke aikatawa na shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, Bal ya kasance idan aka birne yarinya da ranta, wanda kamar yadda muka sani wannan yana daga cikin ayyuka na jahiliya da Qurayshawan Makka suka kasance suna aikatawa, shine suna binne ya mace da ranta wai dan gudun abin kunya. Ya kasance idan aka birne yarinya mace da ranta, yakan je ya haƙo ta ya kula da ita a gidan shi. Idan ta girma sai ya mai da ita ga mahaifinta, ya ce mai idan ka so za ka iya bar min ita in ci gaba da riƙe ta, in kuma ka so za ka iya karɓan ɗiyarka. Wannan dai yana nuna mana irin fitra kyakkyawa da wannan bawan Allah Zaid ibn Amr ibn Nufail, mahaifin Sa'id ibn Zaid, ya kasance a kai. Kamar yadda muka bayani, ya tafi har ƙasar Sham don neman addinin gaskiya. Ya haɗu da Yahudawa, ya tambaye su dangane da addinin su, suka ba shi labari. Zuciyar shi bata natsu da wannan addini nasu ba, domin addini ne da shi ma aka riga aka gurɓata shi. Haka ya haɗu da Nasara, ya tambaye su dangane da addinin su, su ma suka bayyana mishi abin da addinin su ya ƙunsa. A nan ma ya sake fahimtar cewa lalle ba wannan shine addinin gaskiya ba, domin shi ma addinin Nasara an riga an gurɓata shi, an canja shi daga asalin abin da Annabi Isa alaihi salam ya bassa a kai. Haka ya ta ƙoƙarin neman gaskiya da ƙoƙarin tabbatuwa akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai sa ya riski wanda zai ɗaura shi akan wannan turba da ya daɗe yana neman wanda zai ɗaura shi akan ta ba. Haka ya bar duniya bai riski da'awar musulunci ba, bai riski Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a matsayin annabi, a matsayin manzo. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ran tashin alkiyama za a tashi Zaid ibn Amr ibn Nufail a matsayin al'umma shi kadai, domin ya kasance ya tabbatu akan tauhidi a lokacin da da yawa daga cikin al'ummar shi suka ainihin canja, suka koma bautar gumaka. Zaid ibn Amr ibn Nufail ɗaya ne daga cikin mutanen da suka kasance hunafa, kamar irin su Warqat ibn Nawfal da irin su Uthman ibn al-Harith. Waɗannan mutane ne da Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, duk da basu riski annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma sun tabbatu akan hanifiyya wadda ita ce addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, ba su fada cikin bokan gumaka ba kamar yadda sauran Qurayshawa suka fada. Idan muka dawo kan wannan sahabi da muke magana akan shi, Sa'id ibn Zaid, waɗanda suka rayu da wannan sahabi mai albarka sun siffanta mana da shi, sun siffanta mana siffan halittar shi. Suka ce ya kasance mutum ne da yake fari, irin farin nan da yake cakuɗe da jaja-jaja, ma'ana ba fari ba ne ƙal, farin shi tsaka-tsaki ne wanda yake karkata zuwa ga launin ja. Mutum ne dogo mai tsayi kuma yana da gashi da yawa a jikin shi. Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin da ya musulunta, tun a farkon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun tana matakin ɓoye, tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan da'awa tashi a fili. Sa'id ibn Zaid ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda suka shiga Darul Arqam ibn Abil Arqam tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wannan wuri ya zama makaranta ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabban shi a cikinta. Baya ga haka, Sa'id ibn Zaid ya yi hijira tare da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da al'amari ya tsananta ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, lokacin da Qurayshawan Makka suka ɗaura musu karan tsana, suka riƙa azabtar da su sakamakon musulunta da suka yi, suka riƙa tsangwaman su. To sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon shi da ya hijira zuwa garin Madina domin al'umman musulmai su samu natsuwa da kwanciyar hankali da za su bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Haka Sa'id ibn Zaid ya amsa wannan kira na Ubangiji subhanahu wata'ala, ya tattara ina shi ina shi hijira zuwa garin Madina domin biyayya ga Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, a lokacin da sahabbai suka isa garin Madina, daga cikin abubuwa na farko-farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi shine ya ƙulla alaƙa ta 'yan uwantaka tsakanin almuhajirun da al'ansar. Yakan haɗa mutum daga cikin muhajirai da kuma ɗaya daga cikin al'ansar su zama 'yan uwa domin su riƙa taimakon junansu akan al'amura na rayuwa da kuma Akan al'amuran da ya shafi addinin su. Sa'id ibn Zaid an ƙulla 'yan uwantaka tsakanin shi da sahabi Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Wannan a taƙaice shine abin da ya shafi hijirar wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu yana daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tara falaloli da darajoji masu tarin yawa. Za mu ambaci kaɗan daga cikin waɗannan falaloli da waɗannan darajoji na wannan sahabi mai daraja. Abu na farko da za mu ambata shine wannan sahabi yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin yi musu bishara da gidan aljanna tun suna duniya a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda tabbata a hadithin da shi wannan sahabi Sa'id ibn Zaid ya rawaito da kanshi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wasu mutane 10 suna gidan aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa Abubakar da Umar da Uthman da Ali da Talha da Zubair da Abdurrahman ibn Auf da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Da Sa'id ibn Zaid ya lissafo waɗannan mutane guda 9, sai ya ce da na so in ambata mutum na 10 da na ambata muku. Mutanen da suke zaune kusa da shi suka ce muna haɗa ka da Allah ka faɗa mana wane ne wannan mutum na 10. Sai ya ce tunda kun haɗa ni da Allah, Abul A'war fil janna, ma'ana shi kenan, domin alkunya shi kenan Abul A'war kamar yadda muka gabatar. Saboda haka wannan ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramar daraja ba ce a ce tun mutum yana duniya an mishi bishara da gidan aljanna, wanda babu wani buri da duk wani mumini, duk wani musulmi ba shi da wani buri da ya wuce wannan a ce ya mutu ya samu gidan aljanna. To shi wannan bawan Allah tun yana duniya Allah subhanahu wata'ala ya lamunce mishi shiga gidan aljanna.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة.
Daga cikin falalar wannan sahabi Sa'id ibn Zaid shine falalar sahibantakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi. Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da wannan falala da wannan daraja, domin kamar yadda muka sha maimaitawa a cikin wannan shiri, a matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin matsayi ba ne cikin al'umma, domin bayan annabawa da manzannin Allah subhanahu wata'ala babu wasu mutane da suke da daraja da falalar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mutane ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su musamman don su zama mataimaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ke bayyana wannan matsayi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya leƙa zukatan bayi gabaki ɗayansu, sai ya ga cewa zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi tsarkin waɗannan zukata, sai ya zaɓe shi domin ya zama manzo a gare shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sake leƙa zukatan bayi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga zukatan sahabban shi su ne mafi tsarkin zukata, sai ya zaɓe su don su zama sahabbai ga annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don su zama mataimaka a gare shi. Saboda haka matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin matsayi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana matsayin sahibantakan shi a hadisai da dama. Mun sha ishara zuwa ga da yawa daga cikin waɗannan hadisai, amma za mu ƙara maimaita wasu daga ciki. Daga cikin hadisan da suke nuna falala da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku a hirɗinku, kada ku sake ku zagi sahabbaina. Yana gargaɗi ga al'umma shi kenan. Yace fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, da a ce ɗayanku zai bayar da kwatankwacin girman dutsen Uhudu na zinari a matsayin sadaka fi sabilillahi, to ba zai kai ladan mudu ɗaya Ko rabin mudu da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciyar ba fi sabilillahi. Allahu akbar. Wannan wace irin falala ce, wace irin daraja ce. Wannan ke nuna maka duk mutumin da ya ɗauki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin abokan gaba, a matsayin abin cin mutunci, abin ɓatanci, to wannan mutum ya taro faɗan da ya fi ƙarfin shi, ya ɗauko dala ba gammo, kamar yadda Hausawa suke cewa. Ya jefa kanshi a cikin wani hali na ni'yasu, wani irin hali da ya kamata a tausaya mishi. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tsere mu daga fadawa cikin irin wannan mummuna aika aika ta cin mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga wannan, daga cikin falalar wannan sahabi mai daraja Sa'id ibn Zaid shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mishi da matsayin shahada tun yana duniya, kamar yadda ya zo a wannan hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Hira da shi da wasu daga cikin sahabbai, daga cikinsu akwai Abubakar radiyallahu anhu da Umar da Uthman da Ali da Talha da Zubair da Sa Abdurrahman ibn Auf da kuma shi Sa'id ibn Zaid. Sai dutsen Hira yi wata irin girgiza, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai dutsen Hira, ka tabbatu, ka natsu, ka tsaya inda kake, domin waɗanda suke kanka annabin Allah ne ko kuma siddiƙi ko kuma shahidi. Wannan hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar ma da Sa'id ibn Zaid matsayin shahada tun yana duniya. Baya ga wannan, daga cikin falalar wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya halarci yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ga baki ɗayansu. Babu wani yaƙi da bai fita ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Badar shine kaɗai ba a fafata da shi ba. Shi ma kuma dalilin da ya sa bai halarci wannan yaƙi ba, ya kasance a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da shi da Talha ibn Ubaidillah a wannan lokaci, ya tura su don su je su samo mishi labarin abokan gaba Qurayshawan Makka kenan, domin a lokacin sun fito da wani ayari nasu da suka fita fatauci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su domin su samo mishi labarin wannan ayari na Qurayshawa. To kun ga ba za a ce shi bai fita yaƙin Badar ba, tunda shi ma ya fita wani aiki ne da yake da alaka da wannan yaƙi na Badar. Shi yasa bayan an kammala yaƙin Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi nashi kaso da aka raba na ganimar da aka samu a wannan yaƙi na Badar. Baya ga wannan, daga cikin falalar wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya halarci bai'atul Ridwan, wanda wannan bai'a da aka yi ta ar-Ridwan ita ma wata falala ce da wata daraja. Duk sahabin da ya halarci wannan bai'ar yana da wata falala da wata daraja sama da wanda bai halarce ta ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani cewa ya gafarta ma gabaki ɗaya sahabban da suka halarci wannan bai'a, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Alkur'ani, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya yarda da waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suke mashi mubai'a a ƙarƙashin wannan bishiyar da aka yi bai'atul Ridwan. Daga cikin abin da yake ƙara fito mana da falala da matsayin wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sa'id ibn Zaid shine matsayin shi a wurin sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Waɗannan manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna neman shawarar Sa'id ibn Zaid a dukkan wani al'amari da ya taso da ya shafi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin khilafancinsu. A Sa'id ibn Zaid bai kasance cikin waɗannan mutane shida da Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya zaɓa ba don su zama ahli shura a lokacin da mutuwa ta zo mishi, domin su tattauna su fitar da mutumin da zai zama khalifa a bayan shi. Al-Imam Zahabi rahimahullah bayan ya yi ishara zuwa ga wannan, sai ya fitar da wata mulahaza a daidai wannan gabar, yake cewa dalilin da ya sa ya ce Sa'id ibn Zaid ba wai bai cancanta ba ne ya kasance cikin waɗannan mutane shidan. Ya ce falalar shi da darajar shi bata gaza ta sauran waɗannan mutane shida da Umar Ibn al-Khattab ya zaɓa ba a matsayin waɗanda za su tattauna su fitar da wanda zai zama khalifa a bayan shi. Ya ce sai dai dalilin da ya sa Umar Ibn al-Khattab Ya sa bai sanya shi cikinsu ba, saboda shi Sa'id ibn Zaid yana da alaƙa ta dangantaka da Umar ibn al-Khattab, kamar yadda muka gabatar. Shi Sa'id ibn Zaid, mahaifin shi Zaid ibn Amr ibn Nufail baffa ne ga Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Saboda haka sai Umar ibn al-Khattab ya gudun kada idan ya sanya shi a cikin waɗannan mutane shidan, wannan ya zama wani dalili da wasu za su iya zargin shi cewa yana ƙoƙarin ya sanya dangin shi ko kuma 'yan uwan shi a cikin al'amarin khilafanci. Al-Imam Zahabi ya ce da a ce Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya yi haka, masu wato matsala a cikin zukatansu daga cikin mutane za su iya masa Sayyidina Umar irin wannan zargi, musamman irin Rafida, 'yan Shi'a kenan, da aka jarabce su da ƙoƙarin bin wato cin duk duniyan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙoƙarin ganin wallansu, da ƙoƙarin kuma zaƙulo duk wani abu da za su aibata sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Baya ga wannan, daga cikin falalar wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ila yau shine yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya cin nasarar buɗe garin Sham a hannunsu, domin yana daga cikin kwamandoji da suka jagoranci buɗe garin Sham a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Har ma bayan an kammala yaƙin an buɗe garin Dimashq, a lokacin babban kwamanda na rundunar musulmai a lokacin shine Abu Ubaida ibn Jarrah, ya sanya Sa'id ibn Zaid a matsayin gwamna na garin Dimashq. Saboda haka sai ya kasance Sa'id ibn Zaid shine farkon wanda ya fara riƙe garin Dimashq a matsayin wali ko kuma a matsayin gwamna kenan a wannan lokaci. Wannan kaɗan kenan daga cikin falalar wannan sahabi mai daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sauran falaloli da darajoji masu tarin yawa waɗanda ba za su ƙididdigu ba idan aka ce za a ambace su baki ɗaya. Baya ga wannan, wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da gudunmawa mai yawa ta ɓangaren abin da ya shafi rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai hadisan da ya rawaito ba su da yawa sosai, kasantuwar idan muka lura yawanci manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ga cewa ba su rawaito hadisai da yawa ba daga gare shi. Akwai dalilai da dama da suka sabbaba haka. Mun sha ambatan wasu daga ciki. Daga ciki shine da yawansu sun shagaltu da fita jihadi a sassan duniya a lokacin da ake gudanar da futuhat na buɗe garuruwa don isar da addinin musulunci zuwa gare su. Wannan yasa ba su samu damar zama ba sun karantar da al'umma da yawa ta yadda za a rawaito hadisi a wurinsu. To kun ga aikin da suka fita yi na jihadi, matsayin shi da darajar shi bai gaza ainihin zama su karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ma a ce ya ɗara haka. Don haka Sa'id ibn Zaid bai rawaito hadisai da yawa ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Adadin hadisan shi da aka tattara a cikin littattafan sunna su ne hadisi guda 48. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi guda ɗaya daga cikin waɗannan hadisai shi kaɗai kenan, banda Imam Muslim. Sannan kuma sun yi ittifaki shi da al-Imam Muslim wurin rawaito hadisai guda biyu. Wannan a taƙaice shine abin da ya shafi a ainihin abin da aka rawaito daga wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisai. A bayan wannan rayuwa da wannan lokaci mai tsawo da wannan sahabi mai albarka ya ɗauka cikin gwagwarmaya da kuma ba da gudunmuwa wurin ɗaukaka wannan addini na musulunci da yaɗa shi da ba shi kariya, Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari rasuwar shi a shekara ta 51 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu a garin Madina a wani yanki da ake kiran shi da Al-Aqiq, inda wannan wadin ko wannan kwarin da aka fi sani da Wadil Aqiq yake, a nan gidan shi yake. A nan Allah ya mishi rasuwa a wannan shekara ta ainihin 51 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sahabi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu shine ya mishi sallah a wannan lokaci. Ya rasu yana da shekara 70 da ɗoriya a rayuwar shi. Ya rasu ya bar 'ya'ya da dama. Kusan malaman tarihi sun ambaci cewa ya haifi 'ya'ya kusan guda 34, guda 15 maza da kuma guda 9 mata. Daga cikin matan da ya aura akwai Fatima bintul Khattab, wadda take 'yar uwa ce ga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, wanda akwai wata kissa da malaman tarihi suke rawaitowa cewa kusan Sa'id ibn Zaid yana da hannu ko kuma yana daga cikin waɗanda suka yi sanadiyar musuluntan Sayyidina Umar ibn al-Khattab, domin a lokacin da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana a garin Makka, Qurayshawa suka riƙa yaɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin zarafin gumakansu da ababen bautansu. Wata rana Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya harzuka sakamakon wannan maganganu da suka yawa a gari, ya ɗauko takobin shi ya rataya ya nufi Daru al-Arqam ibn Abil Arqam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama da sahabban shi kenan, da zimmar ya je ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kowa ya huta da wannan al'amarin da ya addabi jama'a. Ya fito akan hanyar shi ya haɗu da wani mutum mai suna Nu'aym, sai yake tambayin shi ya ce, ya kai Umar, ina kake nufa haka da takobi a hannunka? Sai ya ce, ai zan je in kashe wannan mutumin ne da ya zo ya raba kan al'umma ya tarwatsa kan jama'a. Sai yake cewa, a'a, to ka tafi ka je kana ganin cewa idan ka je ka kashe Muhammadu mutanen shi da dangin shi za su ƙyale ka kana yawo a ban ƙasa? Ka je ka fara da gidanka mana kafin ka fita waje. Sai Sayyidina Umar ya mamaki ya ce, me kake nufi da in fara da gidana? Sai ya ce, sirikinka dan baffanka Sa'id ibn Zaid da yar uwarka Fatima, ai su ma sun shiga addinin Muhammadu sun bi shi. Nan take Sayyidina Umar ya nufi gidan Sa'id ibn Zaid ya kwankwasa ƙofa. A lokacin da ya je sai ya ji alamun ana karanta wani abu, sauti yana ɗagawa. Can aka buɗe mishi ƙofa, da ya shiga yake tambayan su menene ya ji ana karantawa. Sai suka ɓoye mishi, suka yi ƙoƙarin kada su bayyana mishi. Ƙarshe dai ya matsa musu, sai suka bayyana mishi cewa ai lalle sun musulunta, sun shiga addinin musulunci. Daga nan Sayyidina Umar ya fushi, kamar yadda ake rawaitowa a cikin wannan riwaya, ya mari shi ainihin wato ya mari ita uwar tashi kenan Fatima. A ƙarshe har ya ji mata rauni. Daga baya wannan al'amari ya sa shi tausayi ya kama shi, hankalin shi ya tashi, ya tausaya mata. Har daga baya ya nemi da su bashi abin da ya ji suna karantawa. A ƙarshe suka nuna mai ba za su bashi ba saboda shi mushriki ne a lokacin bai shiga addinin musulunci ba, kuma alkur'ani mai tsarki ne, bai halatta mushriki ya taɓa. A ƙarshe dai bayan ja'in ja tsakanin su suka aminta, bayan ya lamunce musu cewa ba zai wulaƙanta alkur'ani ba, suka bashi ya karanta. Yana buɗewa sai ya ga farkon suratu Taha, wanda a ƙarshe da ya karanta alkur'ani kamar yadda malaman tarihi suke kawo a wannan kissa, wannan karatu da ya na ayoyin alkur'ani da farkon suratu Taha suka mishi tasiri, ya fahimci cewa lalle wannan magana ba ta kama da maganar mutum ba, wanda wannan ya sanadiyar ya tashi ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin a yi ilanin shigar shi da kuma an san shi ga addinin musulunci. Wannan a taƙaice kenan abin da malaman tarihi suke hakaituwa dangane da wannan kissar, duk da wasu daga cikin malamai sun raunata wannan kissar, amma wasu daga cikinsu suna kawo cewa wannan shine sanadiyar musuluntan Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wannan a taƙaice abin da ya shafi rayuwar wannan sahabi mai albarka kenan, Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da kyakkyawan sakamako, ya ƙara ɗaukaka darajar shi, ya kuma haɗa mu da shi a gidan aljanna ranar gobe kiyama. A nan za mu dakata, sai Allah ya sake sada mu a shiri na gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Tambayar mu ta yau ita ce, mecece dangantakar da take tsakanin Sa'id ibn Zaid da kuma Sayyidina Umar ibn al-Khattab? Tambayar mu ta yau ita ce, mecece dangantakar da take tsakanin Sa'id ibn Zaid da kuma Sayyidina Umar ibn al-Khattab? Tambayar mu ta yau ita ce, mecece dangantakar da take tsakanin Sa'id ibn Zaid da kuma Sayyidina Umar Ibn al-Khattab.
طلع